So wa'innan abubuwa guda biyar su ne abubuwan da ake matuƙar samun kuɗi da su a harkar cryptocurrency. So na farkon su akwai trade, sai holding, sai staking, sai liquidity, sai kuma P2P merchant. A cikin wa'innan abubuwan gabaki ɗayansu, kowanne akwai irin abin da ya iya, sannan kuma akwai abin da yake samun kuɗi da shi. So amma trade, holding, staking, liquidity, P2P, ni a ganina sannan kuma a mahangata, trade shi abu ne wanda za ka rinƙa samun ko ɗan na kashewa ko kuma na cin abinci ko kuma dai na 'yan biyan buƙatunka. Trade kenan, walau spot kake ko kuma dai DEX kake ko kuma dai future trade kake. Sai abu na biyu, holding. Holding a tunanina ko kuma a iya fahimtata da bincike na, idan kana buƙatar arziki a harkar cryptocurrency, to holding ne naka. Holding, riƙe coins, wataƙila short time ne, shekara 1 ne, shekara 2 ne, ko kuma dai long time ne, shekara 5 ne har zuwa sama. Za ka iya riƙe token a daidai wannan lokacin. Sannan zai baka riba, ribar da baka taɓa tunani ba, in dai har ka yi bincike akan irin token ɗin da ya dace kuma ka mallake shi. Staking. Staking shine abu na gaba, wanda shi kuma wannan kala ne. Kawai na ɗauki staking ne a matsayin kala. Kawai da ka aje dukiyarka kawai ba tare da kana samun wani passive income ba, kawai sai ka yi staking ɗinta sannan ka rinƙa samun wani abu. Liquidity. Shi kuma liquidity a harkar cryptocurrency zan iya cewa kamar na ɗauke shi wani guri da ake ɗan samun kuɗi dai da ba wasu masu yawa ba, amma kuma dai sun fi trade. A tunanina fa kenan wannan. Kuma sannan ya fi sauƙin risk, sannan ya fi sauƙin hatsari da wasu abubuwa. So liquidity kenan. P2P merchant. P2P merchant wani guri ne da zan iya cewa ba risk, no risk no reward, ko kuma dai in ce no big risk no big reward. Kawai dai ba wani risk sosai, sannan kuma ba a wani samun kuɗi sosai a harkar P2P merchant. Lallai ka zage dantse, kuma sannan zai kasance kowane lokaci kana active, kowane lokaci kana active, busy busy kake ko da yaushe, ko da wane lokaci. So a cikin waɗannan abubuwan da na ƙirga guda biyar ɗin nan, trading, holding, staking, providing liquidity da kuma P2P merchant, shin wanne ne kuka ga ya fi muku ko kuma wanne ne kuka fi ɗaukan shi a harkar cryptocurrency?